Kishiyata. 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 Kishiyata.
Maganin HIV da na sikila na Gambo Karmami, ɗan uwa, ya uwa, idan kai amfani da shi cutar ƙonewa take ta zama tarihi da izinin Allah.
Habibu Sound, zan so ka saita muryar nan ta yi daidai. Jama'a assalamu alaikum. Yau ma gani a jihata ta Kano, ta Dabo Tumbin Giwa, ko da me ka zo sai kallo. Na duba gabas har yamma, na duba kuɗin da arewa, ba gwani ya sarki Allah. Muhammadun Rasulullahi, albarkar ka nake ta bibiya har kullum. Ni Gambo, na yi shahada, na yi dogaro da ikon Allah. Bayan kaddara da jarabta, ba abin da zai same ni sai alkhairi. A koda wanne lokaci za ka iya haɗuwa da bidiyon ɗan maganin da zai ce za a warke a ƙasa da wata 2 ko ƙasa da wata 3. To da wannan kemikal ɗin yake amfani. A cibiyar Almubaraka ba ma ba da irinsa. Amfaninsa idan ka gama amfani da shi, idan ka je wajen gwaji a lokacin ba za ka ga cutar ba. Bayan kwana 2 za ka ga ta dawo. A cibiyar Almubaraka ba ma ba da irinsa. Wannan maganin na HIV da nake maganarsa, wanda sarkin aska Abdullah ya gadar mini, in har kai amfani da shi, HIV ƙonewa take ta zama tarihi da izinin Allah. Wannan maganin na sikila, wato cutar emasi mai jini SS, kariya ko normal, in har kai amfani da wannan maganin, cutar fitsarin da ita ake a rabu da ita da izinin Allah. Kuma wannan maganin Allah ya masa baiwa da ƙarfi, hatta sa ƙarfinsu da baiwarsa, in har mai jini AS ya amfani da shi, jininsa wankewa yake ya kore, ya koma AA da izinin Allah. Farashin wannan maganin a kaso 20, kaso 3 ya ƙaru. Sai ka faɗi adadin daɗewarta a jikinka, ma'ana adadin shekarunka, za mu gaya ma adadin roba nawa za ka yi amfani da shi. Jin daɗin wannan maganin na sikila ya sa Alhaji Abdullahi da ke Abuja Area 1 ya bani kyautar wannan fijo ƙira 406. Na yi godiya na ƙara.
Babban adireshin wannan cibiya yana garin Karmami, Gabasawa Local Government a cikin Kano State.
Sannan kuma shahararriyar cibiyar nan ta 'yan uku a yanzu tana tare da ku, wadda saba ba ku maganin ciwon hanta, ciwon koda da kuma ciwon siga. Ga wanda Allah ya jarabta da wannan cuta zai iya tuntuɓar lambar wayar mu kamar haka.
Ango mai jiran gado. Na'am. Yawwa. Nan da kwana 4 ai za ka shiga daga ciki, gida zai ɗau harami.
To Allah ya sa, Allah ya karɓi addu'an ka Mudi. Daman kaga ko akwai maganar da nake son dan Allah na same ka mu. Shawara ce nake son ka bani akan yadda zan zauna da amaryata lami lafiya ba tashin hankali.
Kai ranka ya daɗe, ni ina mai gadi. Ya zan ɗau wata shawara a ce zan baka saboda Allah.
Haba Mudi. Haba Mudi. Wannan wani irin magana ne? Gaskiya ban ji daɗin wannan maganar da kai ba. Me yasa zaka kira kanka? Ni fa na daɗe bana ma kallon wani mai gadi. Asali ma kallon kawu nake maka, ɗan uwana na jini. Shekara da shekaru muna gidan nan, a gaban ka fa na taso. Haba, ko abba ma mahaifinmu fa yana girmama ka. Batta namu.
Gaskiya ne. Ka yi haƙuri yallaɓai, na tuba na daina. Ina so dama in gaya maka. Ka yi wa Alhaji godiya don ya bani wasu shaddoji wanda zan sa lokacin hidimar bikin nan.
Ah haba. To masha Allah, gaskiya ya kyauta, Allah ya saka mishi da alkhairi.
Ai in Allah yarda haka zan sa su a matsayin abokin ango, ni ma in fito fes da ni.
Alhaji Mudi, Alhaji Mudi.
Amma kuma ka ji sunan fa yayi daɗi, Alhaji Mudi.
Amadu, ka dawo?
Wallahi Umma Balki, na wuni.
Sannu da lafiya, gajiya.
Sannu sannu. Kadda ya fita zaki, na ga kin ci kwalliya, ko zo na kai tunda motar tana waje.
A kaga ba nisa, nan makwabta zan shiga.
Okay, to babu damuwa. Ai ko kin ga yanzu nake tambayar mutumin ya ban shawara ta yadda zan zauna da matata lami lafiya.
To in ban da ka abinka Amadu, ta yaya zaka tambayi marar mata shawarar da ka zauna da matanka? Ai sai ka bari ya fara yin auren tukunnan yayi kasuwa.
A amma ai duk da ba shi da mata yana da experience ai ko?
Bari ki ji na gaya miki, bayan experience ɗin da nake da shi, Alhaji ya ce in samo zankaɗeɗiya Allah ya aura mun.
Kaga Amadu, dan Allah rabu da wannan mutum. Ka sai na dawo.
Ai shi ne. Amma kuma ya kamata a ce Malam Ahmad, Allah ya kamata.
Yanzu dai an samu mata kenan.
Ina nan ina ta lalube.
Amma da alamu fa kamar matan mata gida ce.
Allah dai na yi masa ni dai, amma dai to.
To Allah ya tabbatar.
Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad.
Ko dai na kira Malam Abubakar ya mayar da kai asibiti.
A'a Habibti. Ai duk abin da likitoci za su yi sun yi. Da sauƙi insha Allah, a hankali zan samu lafiya.
Gaskiya ni ban ga alamun sauƙi a tare da kai ba.
Habibti, kar ki zama mara godewa Allah mana. Kar ki manta, a baya ko magana ba na yi. Gashi yanzu har ina yawa Annabi salati kuma muna magana da ke. Da sauƙi. Wato ni abin da ya fi tayar min da hankali ma shine Allah ya sa wannan gubar ba ta shafi abin da yake ɗauke da shi a cikin ki ba.
Kar ka damu. Na warke tun a can asibiti, an min scanning an duba, ba abin da ke damun jaririn mu.
Alhamdulillah. Ina Umma?
Umma ta daɗe a nan a zaune, da ta ga kayi bacci ne shine ta koma ɗaki.
Ya jikin nata?
Da rabanta da mura tun a asibiti.
Alhamdulillah. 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 Kubra fa?
Ita ma ta warke, duka mu mun samu sauƙi, kai kaɗai ne a kwance yanzu.
Masha Allah. Allah na gode ma. Wato ni ne ɗan gatan Allah. Ni ne har yanzu nake cikin ciwo. Allah na gode maka. Na fi kowa morewa.
Ban gane kai ka fi kowa morewa, ka fi kowa dai shan wahala.
Habibti kenan.
Kin manta cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ne da kansa ya ce duk bawa salihin da ya ji ciwo ko da ƙaya ya taka, Allah yana kankare masa zunubansa.
Haka ne, gaskiya Abu Humaira kana da ƙarfin zuciya, dama a ce ni ma haka nake.
Ke ma Habibti da wata baiwar da Allah ya yi miki wacce ba kowa yawa ba. Kuma alhamdulillahi a gidan nan muna kwasan roman baiwan da Allah ya miki.
Wace irin baiwa ce wannan, Abu Humaira?
Allah ya miki baiwar kyakkyawan zuciya, ba kya riƙe kowa a cikin zuciyarki, kuma kina da zurfin tunanin abu ya tashi.
Zama da kai ne duk yasa na koyi wannan abubuwa.
Habibti, ni ɗin kuwa anya wane mutum?
Sannu.
Yawwa, sannu.
Allah ya baka lafiya.
Amin ya Allah. Ya Allah.
Wataƙila ma ba network ba ne. Toshe yadda zan yi in same ta maybe ta yi saboda kar in dame ta. Wallahi Binta kin cuce ni. Wataƙila ma hassada take masa saboda ta gani na yi aure. Shine bari ta hallaka mun miji. Hello?
Hello?
Hello Binta. Tun jiya nake neman wayarki ba ta shiga.
Matsalar network ne, ya jiki Abu Umaira?
Zancen gaskiya jiki babu daɗi. Bayan kwana ukun da ya yi a asibiti jiya aka sallamo mu.
Da alama dai jikin da sauƙi kenan.
Na fa sauƙi. Ɗazun nan ya gama amai kamar kayan cikinsa za su zubo. Wai wannan wani irin magani ne kika bani? Gaskiya Binta kin cuce ni. Hello? Hello Binta? Hello? Hello? Shege ya kashe wayan ma kika yi?
Kishiyata.
To wallahi kika kashe miji sai na yi shari'a da ke.
Kishiyata.
Allah. Allah, ka ba ɗana Abu Humaira lafiya. Allah ka shiga lamarinsa. Allah ka zama gatan shi. Allah kana gani ba ni da kowa sai kai. Abu Humaira shine kaɗai ɗana. Ya Allah, ka taimake shi, ka yaye masa wannan lafiya. Allah ka taimake shi, Allah ka yaye masa wannan ciwo. Ya Allah.
Har yanzu akwai abin da yake ɗaure min kaina.
Menene ke ɗaure miki kai?
Game da wannan rashin lafiyan da muka yi gaba ɗayanmu.
Haka ne gaskiya. To amma ba kya ganin watakila abincin da muka ci ne bai dahu ba?
Idan abincin da muka ci ne fa bai dahu ba, ta ƙari-ƙari ya kumbura mutum ciki ko ya saka shi gudawa.
To kuma dai menene dai dole wani abun muka ci ko wani abun muka sha ko kuma wata iskar muka shaƙa da ta shiga ciki ta dawo mana guba.
Babu wata iska da muka shaƙa ta daban, kamar fa ka shaƙi hayaƙin tiyagas ne baka ji ba a lokacin sai daga baya. Sannan a asibiti likita ya tabbatar mana da lallai guba fa muka ci.
To amma Habibti, ta yaya guba za ta shiga cikin abincinmu? A gidan nan daga ni sai ke sai Umma sai Kubra.
Kuma tambaya ta biyu, me yasa gubar ta fi maka tasiri a jikinka?
Kuma ke ce kika dafa abincin a ranar ko?
Ƙwarai ni ce na dafa abincin a ranar, don da muka dawo daga asibiti ma, na zo na duba ko wani ƙwaro ne ya faɗa ciki na dafa da shi, na duba amma ban ga komai ba.
To, shikenan kawai jarabawa ce kawai daga mahalicci. Tunda dama ya ce da kansa Zai zarabci bayinsa masu imani.
Komai fa yana da sila.
Haka ne.
A asibiti an tabbatar mana da poison aka saka mana cikin abincin nan fa muka ci.
Haka ne. To amma Habibti, waye a gidan nan? Ba kowa. Daga ni sai ke sai Umma sai Kubura. Ta yaya guba ta shiga cikin abincinmu?
Amu alaikum salam.
Aminu alaikum salam. Aminu alaikum salam.
Amu alaikum salam.
A'a, bari in je in buɗe.
A'a, ka bari na je na ɗauko mayafi na. Su bari na ɗauko mayafi.
Aminu alaikum salam, ana zuwa. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Aminu alaikum salam wa rahmatullah. Ya akhi, assalamu alaikum.
Na gajiya.
Alhamdulillah.
Ya ƙarfin jiki?
Wala alhamdulillah.
To Allah ya ƙara lafiya.
Amin ya Allah.
Allah ya sa ka fara ne.
Amin ya Allah. Amin amin.
Allah ya sauke.
Amin, assalamu alaikum. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Ya ƙarfin jiki?
Wala alhamdulillah.
Allah ya ƙara sauƙi. Allah ya ƙara afuwa.
Amin amin.
Allah ya tashi kafaɗu.
Amin amin. Amin amin.
Dama mun zo ne kawai mu ga ya yanayin jikin naka yake. Kuma da zan taho ne na duba ka, sai Malam Usman ya ce na tsaya mu taho tare.
Masha Allah. Masha Allah.
Ai daga ganin ka dama kana cikin kana samun sauƙi. Ya mai jiki?
Da sauƙi, amma ɗazu da jikin ya motsa har zan kira ka ya ce min kar da na kira ka.
Ai da ka yau in dai ta kama ki kira wani ko da yaushe ne, kawai ki kira wani na zo.
Haba ya ake. Ya za ka sa matata ta bijire mun?
Ai kana raye ne kaɗai za ta yi ma biyayya. So muke ka kasance cikin ƙoshin lafiya ta yanda za a yi ta yi ma biyayya ta sauke nauyin da Allah ya ɗora mata. Duk da dai kai ma malami ne, za ka ɗora ta akan tafarki madaidaici. Allah Ubangiji ya baka lafiya.
Amin, na gode ƙwarai, Allah ya saka.
To mun Allah ya sauke.
To a barin taka muku mana.
A ba.
Ba da ban su malam sun zo ba, da sunana za ta kama. Daman a yanayin kallon da take min, kamar zargina take. Zargina ma take. Don kaman a ranar da muka je asibiti ta gane duk shirin da na yi. Amma ko da ta zarge ni ai ba ta da wata cikakkiyar hujja. To kuma ya ma za a yi ma ta zarge ni bayan kuma a gabanta aka min allura har sau biyu. Allah na yi kuskure. Allah ka tashi kafaɗin yaya Abu Humaira. Allah, Allah ka sani. Ni ban taɓa sanin Binta za ta cuce ni ba. Allah ka tashi kafaɗin yayana. Ya Allah. Allah ka yafe min, Allah ka ba yaya lafiya.
To amarya, ga angon naki mun kawo miki. Na fatan Allah ya ba da zaman lafiya.
Amin summa amin Jamilu. Jamilu, wata shawara za ka ba mu na ma'aurata?
To ai duk shawarar da ba ku ai kun riga kun sani.
Eh, duk da mun sani, amma dai za mu so ka ƙara tunatar da mu.
Shawarar da zan ba ku shine ku guje wa saurin fushi. Saurin fushi yana jawo da na sani.
Ƙwarai da gaske Jamilu. Allah ya saka da alkhairi. Saminu, kai ka yi shiru, ba wata shawara da kai kake da shi da za ka ba mu ne?
Dai fatan alkhairi nake muku. Fatan ka riƙe amarya amana. Amana aka baka, kuma in ka duba da yanayi, ka raba ta da gidansu, ka kawo ta nan, ka ɗauke mata dukkan wasu kewa da suke damunta, kai ne kewar ta. To ina fatan ka riƙe ta amana. Shi ne shawarar da zan baka. Amarya kuma ki yi wa angonki biyayya. Ki yi wa angonki biyayya. Allah Ubangiji ya baku zaman lafiya.
Ƙwarai da gaske. Mun gode da wannan shawara mai muhimmanci, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya bar zumunci.
Shawarar da zamu ƙara bayarwa ita ce, ango, akwai guraren cin abinci da yawa. Kamata ya ce amarya ta iya ɗanɗano kamar yadda na san ta daman ta iya ɗanɗano ɗin. Ki riƙe angonki amana, ba sai yana zuwa gurare yana cin abinci ba, akwai guraren cin abinci da yawa. Ki riƙe shi amana, ya ce idan ya ci abincinki ko ina ya je in an bashi ba zai ci ba.
Gaskiya duk shawaran da kuka ba mu Saminu, wannan ta fi burge ni sosai. Ba abin da zan ce muku sai dai na ta muku godiya. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya bar mu tare.
Amin amin.
To mun gode, Allah saka da alkhairi.
To, Malam Saminu, Malam Jamilu, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Yanzu wannan wuf da wannan ko? Tunda kun san dai ni akwai san ɗanɗano. To bismillah ko? A ba kura wani ai. Amin su ba amin. Yawa. Bismillahirrahmanirrahim. To ai haƙuri a buɗe mun fuskan mana amarya. Gaskiya kin yi kyau sosai. Ba abin da zan ce wa Ubangiji sai dai na masa godiya. Alhamdulillah da ya bani mata kamar ki Aliya.
Ai ni zan gode wa Ubangiji ba kai ba, saboda na fi kowa dace.
Allah ya ba mu zaman lafiya.
Amin ya rabbi. To yanzu ina kazar take?
To a masu ta ango saurin me kike? Ai ba kaza ba. Ni kaina naki ne gaba ɗaya. Ga kaza nan a gefe na. Bismillahirrahmanirrahim. Kin gansu nan kaza ce ta amare mai daɗi.
Yanzu na ji batu.
Sassauci Islamic Medicine, the best Islamic healthcare, ranked number 1 worldwide.
I'm Mukhtar Sa'id, Chief Executive Officer, Sassauci Islamic Medicine. A kullum muna magana ne akan matsalolin da masturbation yake haifarwa a jikin ɗan adam. To alhamdulillah, a halin yanzu mun samu nasarar magance cututtukan da ya haifar a jikin al'ummar faɗin duniya wanda adadinsu ba zai ƙirgu ba. Da farko idan ka san kayi ko kin yi, to ku daina saboda Allah, saboda kuma cututtukan da yake haifarwa a jikinka baka sani ba. Zan sanar da ku kaɗan daga cikin illolin da yake haifarwa. Idan ka ji matsalarka, to sai ka nemi magani domin samun lafiyarka da na iyalanka. Masturbation yana sa ƙanƙantar alƙalami ko rashin kuzarin alƙalami, ƙarancin ruwan sinadari ko ƙarancin son yin mu'amala ta sunna, ko kuma yawan rama a jiki, ko kasalar jiki, ko riƙewar gaɓoɓi, ko yawan mantuwa, bugun zuciya da sauri da sauri, ko yawan faɗuwar gaba, ko kuma fitsari mai zafi, ko fitsarin akai-akai, ko kuma fitsarin jini. Yana sa zafin jiki ko raunin ido, sa'annan idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi aihuwa. To alhamdulillah, a cibiyar mu ta Sassauci idan muka haɗa muku full treatment na masturbation za a rabu da wannan matsalar gaba ɗaya bi iznillah. Wannan magani da kuke gani shine full treatment na masturbation, sati 2 zuwa 3 ake amfani da shi. Masturbation ga 'ya'ya mata yana haifar musu da matsaloli kamar haka: jin zafi lokacin mu'amala, ko fitar farin ruwa, ko kuma ƙaiƙayin jiki da matsaloli dai irin na mata, sa'annan kuma yakan hana su aihuwa. To alhamdulillah muna da ingantaccen maganinsa, ana amfani da shi sati 2 zuwa 3 a rabu da matsalar. Wannan shine muke ba 'ya'ya mata. Sa'annan akwai masu fama da matsala na ulcer, wannan maganin shi muke bayarwa ake amfani da shi, duk matsalar ulcer za a rabu da ita bi iznillah. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis a ƙasar Nijar, Cote d'Ivoire, Benin da kuma ƙasar Saudiya. Sa'an nan muna tura saƙon maganinmu a duk inda kake a faɗin duniya cikin ƙanƙanin lokaci. Gargaɗi ga kwastomominmu, duk ofisoshinmu suna saman bene ne, ba mu kama ofis a ƙasan bene. Mun gode sosai.
Momi ce. Assalamu alaikum Momi.
Ke Sadiya, an samu matsala. Kayan kicin ɗinki da aka yi oda daga China, kwastan sun riƙe jirgin gaba ɗaya.
Yanzu dan Allah dan Annabi haka zan shiga gidanka da lokal kayan kicin tsakani da Allah.
Haba mai, kinga, ki kwantar da hankalinki. Za mu je Turkey, za mu je China, za mu je Dubai da duk wata ƙasa da ake sai da kayan kicin za mu je mu so mu dawo.
Duk a sati biyun kuma?
Ƙwarai kuwa, ai idan muka je Alrahuz Kitchen, a nan ne ake kawo duk irin kayayyakin da ake kawowa a waɗannan ƙasashen da na lissafa miki.
Ina ne kuma Alrahuz Kitchen?
Alrahuz Kitchen muna nan a shago mai lamba 12, Sani Mai Zare Line, kusa da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba da ke ƙofar Wambai Kano. Daura da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba. Alrahuz Kitchen, kayan kicin na duniya a rumfa ɗaya. Za ku iya tuntuɓar mu a namba kamar haka.
To ka ci abincin mana.
To amarsu ta ungo.
Bari na je na kawo maka shayi ko?
A'a, bar maganan shayi, ga nama kaca kaca a gaba, me zan yi da kuma shayi yanzu? Bari na fara da wannan.
To shi kenan.
Wannan gandar. Amarya, wannan gandar ta yi tauri da yawa. Wallahi gandan Yarabawa ma ta fi wannan laushi.
To, ko dai naman ya yi tauri ne ka canja wani.
To amarya.
To. Kai, ka yi haƙuri don Allah.
A'a, babu komai, babu komai, ai wasan ma'aurata ne.
Don Allah ka yi haƙuri to.
Eh wallahi ai gandar ta yi laushi da yawa.
Ta yi laushi kuma ko dai ta yi tauri?
Eh, abin da nake nufi kenan. Ya yi tauri sosai saboda ya dahu sosai.
Ta dahu kuma?
Ai ina nufin kin sauke gandar ba tare da ya dahu sosai ba.
Abu da tauri ka ce ya dahu?
A'a, babu komai, ai wasan girkin soyayya ne wannan.
Me kuma wasan girkin so?
Eh, haka nake nufi. To yanzu dai amarya bari na je in canja wannan kayan tun da kin ga mun ɓata shi. Eh.
To, ni dai ka yi haƙuri.
Ba komai.
Me kuma wasan girkin so? Kai, gaskiya dai gandan nan ya yi tauri. Kai, wannan ai ba zai ciyu ba.
Mai gida, da ko kosai ne ka ba mun siya mun haɗa da gasaran nan. Ka san dai shan gasara babu kosai baya riƙe ciki.
To yanzu ke in banda abinki da wani kuɗin za a siyo kosai? Dan kuɗin da jarin da nake dan kacaccalawa shi ke so a ɗiba a ci kosai da shi?
Ha, amma nan kafin kai auren nan kake ta cika baki kana kumfar baki kana cewa idan kai auren nan komai zai warware.
To me kike ci na baka na zuba? Komai a bi shi a hankali ko?
Amma ai tun da kai auren nan al'amura suke ja baya. An samu akasi ko wanda ma taurarin ne ba su zo ɗaya ba.
Wato yake na fahimci tauraro na da naki sun haɗu waje ɗaya, amma sai dai suna yawan saɓawa kuma rabuwa ta ƙi rabawa. Me yasa yake min irin wannan abin ne? To ina son in sanar da ke taurarin ki ba iri ɗaya ba ne da na Zainabu Abu. Kuma komai da kike gani ki jira lokaci ki gani.
Kuma na faɗa miki ba fa ni na dubo wannan al'amarin da kaina ba. Ni ma duba min akai. Malam mai hadarin kwami shi ya duba min ya kuma tabbatar mini. Saboda haka za ku ga alheri.
Ai ko muna ganin alkhairi. Wallahi muna ganin alheri.
Sai ai haƙuri. Ke baki shanye ba?
Ai ba abin da ta sha. Yadda na bata haka ta kawo ta dire shi ba ko kurɓa ba ta yi ba.
Me zan sha? Wannan kokon ai kwata-kwata bai damu ba. Ni na gaji, mutum sai ka ce akuya. Kullum sai dai mutum ya dinga shan ruwan tsari. Gaskiya ni na gaji, ba haka muka yi da kai ba.
To yaya muka yi da ke? Amma dai ke kin san ni ban taɓa zuwa na gaya miki ƙarya ba ko? Gaskiya na gaya miki. Saboda haka ki bi abin a hankali, wata ran sai labari.
To ai ban zaci tsiyar taka ya kai haka ba. Kullum sai dai mutum ya dinga cin tuwon dawa da koko, kokon ma ko siga babu.
Kin gaji? To haƙuri zaki. Tunda kika zo ki jira alkhairi ya sauko. To yanzu in banda abinki Zainabu, ai sai an zauna ake miƙewa. Gaggawa kuma tana biyan buƙata ne? Ni komai a hankali nake bin shi. Ki sha kunu kawai.
Kullum haka kake cewa. Bai kullum lamura su daidaita sai ƙara taɓarɓacewa suke da lalacewa. Wallahi wannan duk tsiyan Nasiru ya fi ka.
Waye kuma Nasiru?
Mijina ne da yake so na yake so ya maida ni. Ka zo ka kalele ni da wannan shegen daɗin bakin naka.
Kai duniya ina son ki zan bar ki.
Ke abin ma dariya ya baki ko?
A'a a'a, ai haƙuri, Allah huci zuciyarka mai gida. Ni ba da kai nake dariya ba, can wani abu na tana shine ba ni dariya.
To wallahi abina a hankali, in ba haka ba wallahi sai in watsa miki wannan kunu.
Ki kuma ƙara kike cika kofin?
Ha, ki bata ta sha mana.
To ke ma ƙaran za ki ƙara. Kai kunu fa ya ji tsamiya. Masha Allah tabarakar Rahman.
Mai girma ciyama, mun yi waya da kai sau ɗaya, mun yi sau biyu, kuma ka aiko mutanen nan sun zo har gidan nan. Amma abin da nake faɗa kullum shine babu ni babu wata siyasa yanzu. Na daɗe ina faɗan haka, mutane da dama sun zo sun same ni. An yi waya, an aiko saƙo, amma na gaya musu cewa ni na bar siyasa. Kuma kai mutum ne mai muhimmanci a wajena, dattijan arziki kake.
To, al'amari ne da za a ceci al'umma, kuma ka tunawa. Alhaji Ilyasu, kana da kirki, kana da farin jini, kana da mutunci, kuma mutane za su karɓe ka fiye da duk wanda kake tsammani.
Wato abin da na yi la'akari da shi, kun fi kallon maslahar al'umma fiye da tawa da ta iyalina.
Ba haka ba ne Alhaji. Ai a kullum akwai abubuwa guda ɗaya da suke wa al'umma lahani.
Rashina ni kaɗai a siyasa sai kawai ya haifarwa da al'umma wani abu.
Alhaji Ilyasu, ba rashin ka kaɗai ne abin dubawa ba. Rashin iri irin ku a siyasa ba ƙaramin matsala ba ce. Haka ne yasa mutanen banza suke shigowa a cikin harkar siyasa suna cin karansu ba babbaka, abin da sa ga dama suna yi, kuma mutane ba sa ƙaruwa da su sai dai su su ƙaru da mutane.
Ni kaina ba na jin daɗin ganin yadda al'umma ke tafiyar da ƙasar nan, ba na jin daɗi.
Honorable, wato wannan matsalar fa duk ta shugabanni ce.
Gaskiya ne.
To honorable, kamar da yadda ka sani, wani mawaƙi ma yakan ce ko marubuci, idan abu ya kyautu sai ya gyaru, ko aka samu akasin haka, laifin dai akan shugabanni yake.
Shi yasa muke son mu kawo gyara a game da harkar shugabanci. To shugabanci kuwa ba zai taɓa yiwuwa ba sai ta harkar siyasa. Shi yasa muke son mu tsaye da mutumin kirki wanda zai ciro muna kitse daga wuta, wanda ya zamanto mutumin kirki jama'a suna son sa.
To matsalar dai shine siyasa na yi bankwana da ita. Ba na son ma ƙara jin magana akan siyasa.
Honorable, wato makomar jama'a za ka duba.
Taimakon da kake yi kullum shi ya kamata ka ci gaba da yi.
Honorable, mutane suna cikin fa garadi da bala'i wanda ya fi ƙarfin kwatance a halin da ake ciki.
Na yi wa Mairo alkawarin cewa ba zan sake shiga harkar siyasa ba.
To, a taimaka a kirawo madan, mu roƙe ta ko za ta sa ka sauya akala ga yadda ka tsaya a kansa.
Ciyaman, wato ni ma siyasar za ka yi mu?
To wace siyasa zai maka? Ai neman mutumin kirki ce ta kama wajenka.
To na ji, ƙaddara ma a ce Mairo ta yadda. Ina matsayin rantsuwar da na yi ni?
To, ai wannan abu mai sauƙi ne. Ai idan kai yadda ka yi kuskure ko aka zo maka da masalahar da za ka yi rantsuwa, ka ce na rantse ba zan abu ba, amma aka zo ma da masalahar ta fi rantsuwar ka muhimmanci, sai ka ajiye wannan abun ka je kai kafara. Kuma kafarar nan har in ka yadda, inda an yadda muna iya raba mu ukun nan, ba azumi uku ba ne, sai dukkan mu nan mu ɗau ɗaya ɗaya, kai kama kan ma ka yi, amma saboda dai haƙƙinka ne na rantsuwar, to kai za ka yi wa ko ci da mutane ka yi, ba dole ba ne sai azumi ba.
Ai ba laifi ba ne in mun taya shi an yi wannan azumin kafarar. Amma dai a duba wannan al'amarin.
Honorable, ka taimaka. Ɓannar da ka ga mutanen banza ke yi, ake shiga masifu daban-daban ko ake ganin laifin shugabanci, to har da su kanku, ko in ce mutane wanda suke janye baya su ƙi shigowa, inda mutanen kirki za su shigo cikin harkar, da mutumin banza bai samu matsayin da zai miƙa kafa a cikin harkar gwamnati ba. Saboda haka ƙarshe mutumin banza idan ya shigo siyasar nan kuma ƙarshe ya samu gwamnati, shi za mu je mu durƙusawa muna neman alfarma wajensa, dan shi ne mai gwamnati.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kuma mutanen kirki wajibi ne ku shigo don ku kare mutuncin mutane gabaki ɗaya.
Ku taho Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, hai tashe ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tashe za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tashe wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kafin mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kafin mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani, daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C ko Ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawala wa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
Yau fa wato mun je mun sami Alhaji Iliya.
Akan maganar nan ko?
Tabbas. Don wato wannan karan ma tare da shugaban jam'iyya muka je har gidansa. To wallahi yana nan dai har yanzu akan bakarsa.
Ai na san shi. Wallahi na san mutumin nan da mugun taurin kai.
Da yake gaya mana cewa wai har yayi rantsuwa ya gaya wa Mairo ba zai ƙara shiga harkar siyasa ba.
Wallahi barin gaya maka. Wallahi idan dai ba Mairo ce ta tararrashe shi ba ta bashi umarni, wallahi ba zai taɓa sauka daga wannan ra'ayin nasa ba.
Wato sai ya ce kike tabbatar mana cewa wai a ƙara masa lokaci zai ƙara yin wani tunani akan magana.
Ba wani tunani zai kawai dai yana son kawai zai je ji ra'ayinta ne, ba wani tunani, wallahi ra'ayinta yake so ya ji.
To yanzu kana ganin cewa za a iya ba shi shawara ya karɓi ainihin tayin da aka yi masa?
Gaskiya ba na tunanin Mairo za ta iya amincewa, wallahi ba za ta amince ba yadda wannan yarinyar take. Kawai dai ka ƙara matsa musu lamba kawai su tsaye da ni. Kawai ka matsa musu lamba dan Allah.
Wato na gaya maka a wancan karan ma fa da na kawo sunanka babu wanda ya goyi bayana. To wai in gaya maka ma, yanzu a ƙaddara cewa kai an tsaye da kai. Shin kana ganin cewa kana da ƙarfin da zaka iya takara da Alhaji Mustapha?
Gaskiya ba ni da ƙarfin da zan iya ja da Alhaji Mustapha. Ba ni da ƙarfi. Amma akwai wata dabara da ta zo mu.
Yanzu wace dabara kake da ita?
To, alaƙar mu da shi ta bambanta, ba irin ta da bace. Yanzu ni da shi surukan juna ne. Idan ya kalli wannan abun zai iya taimaka min ta wannan layin.
To wai shin ya za a iya baka gudunmuwa akan abin da ya tsana? Shi ya sa fa shi ya ki tsayawa. Saboda ya riga fa ya tsani harkar siyasar nan. Kai kuma sai ya mara maka baya?
Ba abin da zai hana shi amince. Kuma kaga yanzu babu wani magana bashi tsakanina da ni da shi. Duk abin da yake bina kawai na tabbatar da ma ya ban mun.
Anya kana ganin cewa zai yadda kuwa?
Za ka gani. Ka kwantar da hankalinka. Idan ma ya ƙi yadda ya ban mun kuɗin nasa kuma ya bani kuɗinsa da zan yi kamfen da su, to akwai ta hanyar da zan bi in karɓi kuɗin da zan yi kamfen da su.
Kamar yaya fa?
Ka manta na gaya maka yanzu ɗansa na hannun dama na ne.
Ka ce dama ka gama shirya komai kenan. Ai mutumin nan.
Sai da lissafi siyasa.
Gaskiya ka ban mamaki.
Siyasa ce ba.
Ni babban abin da ya fi damuna shine duk sun bi mutanen da nake ganin su da mutunci sun faɗa musu wannan abubuwa.
To kai kuma me ka ce musu?
Ai irin dai amsar da nake bayarwa ko da yaushe irin ta na gaya musu.
Amma kuma suke biyo ka har gida?
Ƙwarai da gaske, kuma wannan karan ma har da shugaban jam'iyya.
Kar ka yadda da su, shigo-shigo ba zurfi suke maka. Ka duba ka ga irin harkar siyasar da muka shiga baya, shine suke so su jawo maka. Ai ba a ciza mumuni a rami ɗaya sau biyu. Ko Mero?
Haka ne kam Hajiya, wannan maganar naki gaskiya ne.
Ni har na rasa ma yadda zan yi wallahi.
Kar ka yadda ka kuma miƙa wuya gare su, wallahi zaluntar ka za su yi. Me za a yi da wata abawai shegiya wai siyasa?
Amma ni fa da wani tunani ne ya faɗo min guda ɗaya.
Wanne tunani ne?
Ai bai kamata a ce mu tsaya muna kallon wannan lamarin ta fuska ɗaya ba.
Kamar yaya?
Tunda suka yi maka magana ba su ɗaya ba ba su biyu ba. Ni fa ina ganin fa kamar mutanen nan suna da gaskiya.
Wace irin gaskiya kuma a ciki, Mero?
Duk da ba shi kaɗai ba ne. Amma ai hange suke yi kamar shi ne zai iya ciro kitse a cikin wuta.
Garin ciro kitse a wuta ai kuma ko? Zai je ya ƙona hannunsa. Kin ga garin neman gira sai a zo a rasa ido gaba ɗaya. A'a, to su samu wani mana. Shi kaɗai ne ya fi kowa cancanta?
Duk da ba shi kaɗai ba ne. Amma ai hange suke yi kamar shi ne zai iya ciro kitse a cikin wuta. Ni fa Hajiya ba wai na dage ba ne sai Alhaji ya yi harkar siyasa. Amma dai ya kamata dai mu zauna mu yi tunani. Ƙila mutanen nan fa akwai wani hanya da Alhaji zai iya bi domin ya tallafa musu.
Ba wani maganar ka ba su gudunmawa, Alhaji. Kawai ka rabu da su. Harkar siyasar nan ba komai bace ba, aikin banza ce.
Amma Mero, wace irin gudunmawa kike ganin zan bayar ba tare da sun san cewa na bar siyasar ba?
Director.
Babban producer, wannan sabon
Wannan sabon jiko ne.
To jama'a ku ji, wannan fa sabon jiko ne, sabon production din Alrahuz Films Production mai suna Wani Dare, wanda za a fara ɗaukansa nan ba da jimawa ba. To ni ban ga script din ba.
Wannan shine script ɗin Wani Dare. Kamar yadda na faɗa maka, wannan shine sabon aikinmu da za mu gabatar wa 'yan kallo a kamfanin Alrahuz Film Production. Ga sabon series ɗinsu mai suna Wani Dare. Insha Allah za mu fara ɗaukar sa nan ba da jimawa ba.
To jama'a kun ji daga bakin producers ɗin Alrahuz Films Productions, Wani Dare, wanda za mu fara ɗaukansa nan ba da jimawa ba. Sannan kuma za mu bayyana muku jaruman da wanda za su taka rawa a cikin wannan gagarumin shirin. Kun da ga yadda Kishiyata ta zo da sabon salo da sauransu, har mutane na alfahari da shi a Kannywood. To wannan karan Wani Dare shi ma zai zo da wani sabon salo wanda ba ku tsammani insha Allah. To a bani na signing sannan in ji payment. Ko kuma muku na mu je maha.
Ai yawa.
Bari yi signing a jama'a kun gani ko?
To director ya gabatar da signing ɗinsa na karɓar kwangilan sa a matsayinsa na director. Kuma ina ajiye wannan abin zai ciji dalam kuɗin aikinsa.
To jama'a kun gani, Wani Dare insha Allah za mu fara ɗaukansa nan ba da jimawa ba. Kun ga na sa hannu ko? To yanzu kuma so nake na ji daram daram dandam.
Za ka ji fa.
Yawwa.
Ai ba wannan.
Yawwa. Kun ga shi ko? Wani Dare coming soon.
Insha Allah.
A presentation of Alrahuz Films Productions.
A yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Sharif Salisu, shugaban cibiyar Salama Islamic Medicine da ke nan garin Kano, unguwar Ɗorayi Babba. Yan uwa, kamar yadda kuka sani, mun saba taimakawa yan uwa akan matsalolin jinnu da kullewa harkokin rayuwa da abubuwa na lamarin aure. Wasu sun yi aure zama ya gagara, a wasu kuma suna so su yi auren abin yaƙi, ba san kuma dalili ba, manemi ya zo ya juya ba a samu natija ba, da kuma matsaloli na sammu da muke warwarewa cikin izinin Allah, da kuma abubuwa na jinnu da suke damun mutane yan uwa. To alhamdulillahi, kamar yadda kuka sani, wannan shine ayyukan da muke yi. Mun kuma samu nambobin yabo daga kungiyoyi da dama na faɗin ƙasar nan da ma wasu ƙasashen akan abubuwan da muke bayarwa na gudunmuwa na taimako da izinin Allah. Wanda ya sa muka zo mu sake isar muku da sako, wato muna samun complain daga wurin mutane na magunguna. Wani zai ce yana buƙatar warwarewar harkokin rayuwa, amma kuma bai da kuɗin da zai bayar a masa addu'a, a sayi abubuwan kayan aiki a masa addu'a. To alhamdulillah, sai muka ga ya za a yi mu taimaki al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai muka zo muku da wannan sabulu. Wannan sabulu, yan uwa, Sunan shi Alfatihi. A ƙwarai da gaske, duk mutumin da yake son harkar buɗin kasuwa, in dai yayi wanka da wannan, yana wanka da wannan sabulu, albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam za a samu natija. Wannan bayanin wani abin sai kun same mu kai tsaye ko kuma mun yi waya da ku. Abu na gaba shine, yan uwa, akwai wannan raddul a'da'i. Dukkanin wani makiri ko wani maƙiyi da ya sa ka a gaba, in Allah ya yarda, in kana wannan hayakin a gidanka ko a jikinka, matsalar da duk yayi maka za ta koma kansa. Kuma ko da wani abu ne, wannan hayakin ma sunansa ruqiya a cikin gidanka. Saboda haka yan uwa, wannan mujarrabun ne, yan uwa sun gwada sun ga fa'idarsa. Sannan abu na gaba akwai maganin ulcer sahihi wanda in an sha warkewa ake yi. Wannan shine al'afwa, maganin ulcer sahihi wanda in aka sha warkewa ake yi. Saboda haka yan uwa, wannan shine abin da muka zo muku da shi, kusan in ce sabo. Wanda kuma suke nesa za su iya tuntuɓar mu a nambobin mu na waya da za mu saka a ƙasan wannan bidiyo insha Allah, ko su yi mana WhatsApp, duka za mu saurare su. Kuma su ma branch ɗin mu, ofisoshin mu za su zo kusa da su ba daɗewa in Allah ya yarda. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Ciyaman, kana ganin zai zo kuwa?
Ƙwarai kuwa. Ai tun ɗazu na kira shi a waya ya ce zai zo, kuma na san ba zai karya alƙawari ba.
Ai Alhaji Kabiru, tun da dai har ka ga ya da kansa ya sanar cewar zai zo ofis same mu, ai ga dukkan alamu tarkon ya kama ƙaton tsuntsu.
Gaskiya ne. Amma kana ganin anya zai amince kuwa?
Kai matsalarka kenan. Kana da yawan rashin kyautata da kyakkyawan zato akan mutum. Ai idan mutum ya yi abu a kyautata zato a kansa, tun da ya ce min zai zo kuma yana da shawara, kai ka san muna kyautan zai karɓi shawararmu, kuma na san zai zo ya faɗa maka. Ni abin da ya ban mamaki ma, ban taɓa tunanin zai yanke shawara akan wannan ɗan ƙanƙanin lokaci ba har ya ce zai zo ba.
Mai girma ciyaman, yau kwanan mu 3 kenan da zuwa gidansa ai.
Ƙwarai kuwa, gashi kuma da kansa ya kira ya ce zai zo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatu. Dan halar yaƙi an bato.
Barka zuwa.
Mai girma ciyaman.
Dan uwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikumus salam.
Na gajiya.
Gana lafiya.
Alhamdulillah.
Sanda zuwa. Ai mun gode ƙwarai da gaske. Alhamdulillah. Adalla.
Ku yi haƙuri, na san na zaunar da ku sosai. To, amma hakan ya faru ne sakamakon wani uzuri da ya sha gabana.
Ai ba wani zancen ɓata lokaci ba ne. Ko dare za ka kai baka zo ba, mun kai ka san muna nan muna jiran ka. Saboda duk abin da ka faɗa ni na san da gaske kake yi.
To, kamar yadda muka yi magana dai, na je na nazarci duk abin da ya kamata in nazarta, kuma na zo da bayanan da ya kamata ku ji daga gare ni.
A'a, to, alhamdulillah, alhamdulillah, ba komai insha Allah, madalla.
Haka ne. Da farko na yi iya ƙoƙari na in kalli abin ta mahangar da ya dace ni in hanga. To, amma daga baya sai na yi tunani duk abin da aka ce kai kaɗai ka yanke decision ba a cika samun biyan buƙata ba. Don haka na riga na yi shawara da makusantana, za su faɗa min gaskiya, ko da kwa faɗan gaskiya zai mun ciwo za su faɗa.
A'a Alhaji. Ai ku gaskiya ba ta taɓa maka ciwo saboda a kanta kuke.
To, shawarar dai da na yanke ita ce, ni ba zan tsaya takara ba, mai girma ciyaman. To, mai girma ciyaman, sai dai kamar yadda na yi maka bayani na rashin samun shugaba mai nagarta wanda za mu tura shi ya je domin shugabanci. Kuma yawanci duk wanda za ka tura sai kaga sai dai su je su ɗumama kujeru ba tare da sun aikata wa al'umma komai ba. Shi ya sa na yi wani tunani, tun da ni ba zan tsaya takara ba, to zan ɗauki nauyin duk wanda aka tsayar da ƙarfina da lokacina da kuma aljihuna.
To alhamdulillah. Wannan ai gudunmuwa ce mai kyau sosai. Muna kuma godiya.
Sai dai akwai sharaɗi guda ɗaya.
Wanne sharaɗi ne wannan, Alhaji?
A samo mutum mai kirki Masanin addini wanda ya san mutuncin jama'a, wanda aka yadda da nagartarsa, to ni na yi alkawari zan ɗauki nauyinsa har mu ga Allah ya taimaka ya kai gaci.
Allah ya saka ma da alheri. Muna godiya. Allah ya saka ma da alheri, muna godiya. Ban ma san irin godiyar da zan maka ba.
Allah ya ƙara maka lafiya da imani.
Amin.
To ai duk yi wa kai ne mai girma ciyaman. Fatan mu dai Allah ya zaɓa mana shugabanni na gari.
Amin, amin, amin.
Ba iya gurbin ɗan majalisa ba. Tun daga kan kansila har abin da ya kai ciyaman. Duk wanda aka fito da shi aka zaɓo shi aka yadda da nagartarsa, to za mu ɗauki nauyinsa in Allah ya so ya yadda har ƙarshe. To sannan bayan haka matuƙar dai za a tsare wancan tsarin da muka tsara na cewa a fitar da mutumin kirki, sharaɗin dai shine ɗan takarar sai ya zama mutumin kirki.
Haka ne Alhaji, haka ne.
Alhaji mun gode da gaske, ban ma san irin farin cikin da za mu nuna maka na godiyarmu ba.
Yanzu aka tsayar?
Gaskiya yanzu ba wani wanda aka tsaye da shi. To amma fa shugaban jam'iyya ya ce yau zai zauna da jigajigan jam'iyya domin su tattauna su ga waye dace a tsayar da shi.
Banda kai a ciki?
Gaskiya inda matsalar ta faro kenan, domin ba na ɗaya daga cikin waɗanda za su zauna ta.
A cikin waɗanda za a zauna da su ɗin, ka san wani mutum da za a zauna da shi?
Bari zan bincika in gani.
To ina son ka bincika min, ka san da wannan ko da mutum ɗaya ne a cikin waɗanda za a zauna da su.
To shikenan, kar ka damu, zan bincika maka.
Alai Kabiru, ka hanzarta don ba mu da lokaci.
Ba komai, kar ka damu.
Wallahi na san ba ni da damuwa idan dai ina tare da kai.
To wai in tambaye ka mana, me isa ba za ka tunkari ciyaman kai tsaye kai da shi ba magana?
Idan na haka ai zan fito da zulama ta a fili. To Alai Kabiru, in banda abinka da Alai Sabi'u ne akan wannan kujerar, ai da ban da matsalar komai. Kiliya wallahi na wuce.
Gaskiya ne, domin Alhaji Garbati gaskiya ina da matuƙar taurin kai. Shi komai sai ya ce wasu ya bi ka'ida.
Duk bigine ba lokacin zaɓe zai ƙaraso ba? Ka kwantar da hankalinka. Billahi allazi la ilaha illa huwa, sai abin da gwamna yake so za a yi. Ƙaryar banza, waye ba mu sani ba. Siyasa ce fa. Mu haifan mu ta yi.
Gaskiya ne wannan.
Bari in gaya maka wani abu, Alai Kabiru, ka rubuta ka ajiye. In dai ni ne, ai sun san ni, babu wanda bai san ni ba. Za ka kuma abin da zan aikata akan wannan abu. Waye bai san ni ba a cikin su?
Tabbas.
Haba, siyasar garin nan mu za a ga siyasar garin nan. Haba Alhaji. To me ma ba zan yi akan wannan abun ba? Wallahi babu abin da ba zan yi akan wannan abun ba. Bukata ta ce ba.
Da ikon Allah, magaji dan magaji, Alhaji Salisu lamarin kada.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Sunana shine Alhaji Salisu Magaji dan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu. Za ka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana ƙanƙancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami, ko ka dinga ganin ƙuraje suna fita a gabanka, ko ka dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanka. Baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba, wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune, tashi da ƙyar, zama da ƙyar. Duk wayannan matsalolin matsalolin jijiya ne. Baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan ciwon asma ko hawan jini ko cuta mai karya garkuwar jiki, ko mutanen da suka samu matsala na wasa da gaba, ma'ana istimna'i, insha Allah in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon kunne ko ciwon ido ko bakin su ya ringa yin wari, insha Allah shi ma in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan basir mai tsiro ko olsa. Baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan ciwon asma ko ciwon sikila. Baya da haka ina kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalan sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanki, ko ki dinga jin ciwon mara wajen yayin al'ada, ko ki dinga ganin sha'awanki yana ɗaukewa yana dawowa, ko jin zafi wajen mu'amala aure, Ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan kin samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Insha Allah in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Ba da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi, fatar ki tana yin yaushi, akwai magunguna da za mu baku za a samu biyan buƙata a kai. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba, ko yana yawan mafarke mafarke ko baya iya bacci. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction kusa da makabartan Christian. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadejia kan titin zuwa Guru kusa da Sakatariya. A jihar Sokoto za ku same mu a Angorogo dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka cikin Saminaka City Plaza kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Wuse 2 daidai OT Carpet. A jihar Lagos za ku same mu a Aja daidai General Bell. Mutanen jihar Adamawa za ku same mu a Arbado Square. Mutanen jihar Gombe za ku same mu a Kwanan Alheri. Ina yi wa mutanen Libya albishir na cewa mun buɗe cibiyar mu a Misrata, Travelers da Sabaha. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba. Sannan muna aika sakonnin mu a ko'ina a faɗin duniya. Na gode, sai Allah ya kawo.
Duk da ɗan magaji a gaishe ka.
Kullum jiki na yin ciwo.
Magaji